Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala, yanzu a karo na farko za mu tattauna game da rikicin zanga-zanga a wato ƙasar Kenya. Rikicin da ya bayi ga mutuwar sama da mutum 20 tare da kai farmaki akan majalisar dokokin ƙasar. Zanga-zanga ce mai matuƙar muni aka shirya a ƙasar Kenya sakamakon yunkurin da shugaban ƙasa William Ruto ya yi na ƙarin kuɗaɗen haraji akan wasu kayayyakin masarufi na ƙasar, inda 'yan ƙasa suka ja tunga suka ce sam ba su yadda ba, gwamnati ita ma ta ja tunga ta ce sai ta yi. Hakan ya haifar da zanga-zanga mai ƙarfi kuma ya bayi ga ɓanna mai girman gaske. Amma dai ƙarshe menene ya faru? Mece ce matsayin gwamnatin Kenya? Mece ce matsayin 'yan zanga-zanga? Waɗannan su ne abubuwan da za mu ji a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Sakamakon matsin rayuwa da hauhawar kayayyakin masarufi tare da yunƙurin gwamnatin ƙasar Kenya wacce take a yammaci na Afirka na ta ƙara kuɗaɗen haraji da take karɓa a hannun 'yan ƙasa ta hanyar laftawa 'yan kasuwa harajin da zai ƙare akan talaka. 'Yan ƙasar sun gabatar da wata mummunar zanga-zanga, zanga-zanga da ta bayi ga kashe sama da mutum 20 gami da raunata kimanin mutum 300 tare da kai farmaki akan majalisar dokoki ta ƙasar. Masu zanga-zangar sun nufi majalisar dokoki a inda suka cinna wani ɓangare na majalisar dokokin wuta, duk a yunƙurinsu na dakatar da William Ruto, shugaban ƙasar, daga ƙudurinsa na wato ko ƙara kuɗaɗen haraji akan 'yan ƙasa. Wani kuɗaɗen haraji ne yake so ya laftawa 'yan ƙasa wanda hakan ya bayi ga 'yan ƙasa sun aiwatar da wannan mummunar zanga-zanga? Akwai abubuwa da yawa da suka shafi kayayyakin masarufi na ƙasar, misali biredi. Gwamnatin Ruto tana so ta ƙara kaso 16 cikin 100 na biredin da 'yan ƙasar ke siya, ma'ana idan an yi ƙarin kuɗin, gwamnati za ta riƙa karɓar haraji akan kowane gidan biredi, wanda hakan zai bayi ga biredi zai tashi a cikin ƙasar. Ture-turen kuɗaɗe tsakanin bankuna daga wannan bankin zuwa wancan, wato transaction, shi ma zai sami wato ko ƙarin kuɗaɗen haraji, wanda hakan zai ƙara jefa ƙasa cikin hauhawar kayayyakin masarufi da tsadar rayuwa. Haka zalika abin da ya shafi man girki, shi ma za ta ƙari da kaso kusan 25 cikin 100. Abin bai tsaya iya nan ba, hatta kamfanoni tana so ta ƙara lafta musu wani harajin. Shine gwamnatin tana ikirarin cewa akwai kamfanonin da suke fitar da abubuwan da ke kamar kayayyakin da suke sarrafa, suna fitar da hayaƙin da ke kamar kamfanonin injinan da suke amfani da su da wasu kayayyaki da suke ƙonawa suna tashin hayaƙin da ke sama ke ƙara gurɓata yanayi. Duka waɗannan za a ƙara wa wato waɗannan kamfanoni haraji, harajin da zai bayi ga faɗa talaka cikin wani hali. Dan da gwamnatin ƙasar ta lissafo wasu abubuwa irin su wato abin da muka ambata, abin da ya shafi biredi, man girki, wato kamar farashin motoci, wato haraji a cikin abin da ya shafi sana'ar motoci. To amma kuma sanya wa kamfanoni haraji da ta yi, hakan na nufin za ta sanya haraji akan dukkan ɓangarori na rayuwar 'yan ƙasa. Tabbas hakan dole ne zai taɓa ɓangarori da dama na rayuwa, hatta abin da ya shafi sufuri da abin da ya shafi ilimi. Duka waɗannan haraje-haraje suna iya wato ko ainihin taɓa su. To sakamakon wannan mummunar zanga-zanga da 'yan ƙasa suka gabatar ta tsawon kwanaki 2, hakan ya bayi ga ko uku, ya bayi ga matsa shugaban ƙasar na janye ƙudurinsa. A cewar shugaban ƙasar, ya amince ba zai sanya hannu akan yarjejeniyar ƙara kuɗaɗen harajin ba. Sai dai fa ya gargaɗi 'yan ƙasar da cewa ƙasar za ta ƙara fuskantar wasu matsaloli sakamakon janye wannan ƙuduri. A cewarsa, janyewar za ta haifar da gibi mai girma game da kuɗaɗen da ƙasa za ta samu domin raya ƙasa, abin da ya shafi tsaro, tallafa manoma, malaman makaranta da sauransu. Domin kuwa gwamnatin ƙasar tana so ta yi ƙarin waɗannan kuɗaɗen haraji ne ga 'yan ƙasa a bisa fafutukarta na rage basussukan da ƙasashen ƙetare ke bin ƙasar. Wannan shine abin da shugaban ƙasar ya yi iƙirari, za su ƙara ƙaƙaba haraji ne ga 'yan ƙasa domin samarwa da ƙasa kuɗaɗen da za ta rage wa, wato za ta yi wa 'yan ƙasa aiki, wanda jigon aikin shine biyan bashin da ake bin su daga ƙasashen ƙetare. To fa daga nan za mu gane cewa bashi shine ya jefa ƙasar Kenya a cikin wannan hali, kamar da bashi shine ya jefa Najeriya da ma dukkan wata ƙasa da take fama da matsin rayuwa a yanzu a cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bashin da ƙasar Kenya take shirin biya a yanzu, an ce tana shirin biyan tiriliyan wato shirin 10. Shirin tiriliyan 10 kuɗin Kenya, shirin tiriliyan 10,000 ya yi daidai da dalar Amurka kimanin dala biliyan 78 na ƙasar Amurka. Wanda wannan shine kaso 70 cikin 100 na tattalin arzikin Kenya gabaki ɗaya, wato GDP na ƙasar. Wanda bisa lissafin da aka yi daga shekara ta 2022 zuwa yanzu, GDP ɗin ƙasar Kenya ya kai kimanin Wato ko biliyan 113.4. To yanzu za su fitar da kaso 70 cikin 100. Ba shakka ba ƙaramar, wato me zan ce, ba ƙaramar bashi ake bin ƙasar Kenya ba. An jefa ƙasar Kenya a cikin bala'i. To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba fa ƙasar Kenya kaɗai ba, gaba ɗaya duniya ta faɗa cikin tsadar rayuwa da hauhawar kayayyakin masarufi, wanda kuɗin ruwa suna daga cikin, ko ma in ce shine kaso mafi tsoka da ya jefa duniya a cikin tsadar rayuwa da wahalhalun da take ciki. Kai, hatta yaƙe-yaƙe da suke saka su a cikin jerin abubuwan da suka janyo wato tsadar rayuwa, su ma suna daga cikin sababban da kuɗaɗen ruwa suke janyowa, domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulih. In ba ku daina cin kuɗin ruwa ba, Allah ya ce ku fito ina shelanta muku yaƙi da Allah da manzansa. Yaƙi da Allah ko ba ƙaramin abu ba ne, ya haɗa da Allah ɗora muku tsadar rayuwa, zaizayar tattalin arziki, rashin ruwan sama, fari, a jarrabe ku da yaƙe-yaƙe, duk yana cikin yaƙi da Allah. Da haka kuɗin ruwa shine jefa duniya cikin bala'i. Daidai da binciken da asusun ba da lamuni na duniya, wato IMF, ya faɗa, wato ya yi gargaɗi tun a shekara ta 2023, afuwan, tun a shekara ta 2022 ya gargaɗi cewa shekarar da ta gabata, sanda za a shigi shekara ta 2023, wannan shekara za a fuskanci matsin lamba na rayuwa, za a fuskanci matsin tattalin arziki, ƙasa za ta faɗa cikin wahala. Wannan an faɗa game da shekara ta 2023, yaya kuma shekara ta 2024? Wanda a cewar su Amurka da Tarayyar Turai da ƙasar China suna fuskantar ƙalubale na tattalin arziki. Sun faɗi haka ne saboda ƙasar China da Amurka da ƙasashen Tarayyar Turai, wanda ƙasashen Tarayyar Turai ɗin guda 27 sun haɗa da Austria, Belgium, Bulgaria, Finland, Faransa, Germany, har da fa Faransa, Italy, Spain, Poland, Portugal, Romania, Sweden, duka waɗannan ƙasashe da ma wasunsu suna cikin ƙasashen da suka fuskanci matsalar tattalin arziki. Ƙasashe guda 27 na Tarayyar Turai, wanda kuma bayan su ga Amurka ƙasashe 28, ga ƙasar China ƙasashe 29, in ka haɗa da Rasha wacce ba su ambata ba ƙasashe 30, in ka haɗa da Isra'ila wacce ba su ambata ba ƙasashe 31, in ka haɗa da Ukraine wacce ba su ambata ba ƙasashe 32. Wanda in ka haɗa da sauran ƙasashe, za mu ce mafi yawan ƙasashen duniya sun fuskanci matsalar tattalin arziki, musamman ƙasashen da su aka sani sun shahara wajen fitar da kayayyaki a duniya. Ba shakka wannan yana ɗaya daga cikin sabubba waɗanda suka wato janyo duniya ta faɗa cikin matsalar tattalin arziki da hauhawar kayayyakin masarufi. Haka zalika IMF ta lissafa hauhawar kayayyakin masarufi daga cikin sabubba na taɓuwar tattalin arziki na ƙasashen duniya, wanda hakan ya janyo wasu ƙasashe ke ƙarin haraji, kuma hakan yake ƙara jefa ƙasashe a cikin halin wahala. Uwa uba, sun ambaci cewa yawan kuɗin ruwa da bankuna ke ƙarawa ya yi tasiri ƙwarai wajen taɓa tattalin arzikin duniya. Duk da cewa waɗanda suke kiran kansu masana tattalin arziki suna ko masana yadda za a haɓaka tattalin arziki suna ganin ƙarin kuɗin ruwa a cikin bankuna zai janyo wato a samu a daƙile hauhawar kayayyakin masarufi. Ta yaya? Ta yaya ne ƙarin kuɗin ruwa a bankuna zai janyo kayayyakin masarufi su a daƙile su? Nan kuma gashi IMF tana faɗin cewa ƙarin kuɗin ruwan yana ɗaya daga cikin sabubba na karayar tattalin arziki da matsaloli da ƙasashe suka faɗa. Saboda wai a bisa gurgun tunaninsu suna cewa duk lokacin da aka ƙara, bankuna suka ƙara farashin kuɗin ruwa, misali idan za su baka wani abu wanda za a baka bashi akan ₦10,000 ka dawo da 12,000, yanzu zai koma ₦13,500. Dalilin wannan ƙarin da suka yi a bankin zai janyo waɗanda ke sanya dukiyarsu a cikin kuɗin ruwa su yi kwaɗayin zuwa su zuba kuɗaɗensu a cikin wannan asusu, wanda ƙasashen duniya da suke zuba kuɗaɗen ruwa suna zubawa ne mafi yawa da dala ta Amurka. Wannan zai janyo a samu yawaitar dala a cikin ƙasa. Yawaitar dala a cikin ƙasa zai sa darajar wannan dala ɗin, darajar naira ta ɗaga saboda dala ta yi yawa, darajar ta ragu saboda yawaitar ta hannun jama'a. Buƙatar ta za ta yi kaɗan saboda ta yawaita a hannun mutane. Wannan zai janyo kayayyakin masarufi su yi a ƙasa, saboda Najeriya tana buƙatar dala ne wajen siye da siyarwa a ƙasashen duniya. Wannan shine gurgun tunanin da suka yi, sun manta da cewa kuɗin ruwa yaƙi ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ita kanta IMF ta lissafa wato ko ƙarin kuɗaɗen ruwa da bankuna suke a cikin sababban karayar tattalin arziki. Ta lissafa shi a ciki kamar yadda muke gani. To saboda haka bayan nan kuma sun lissafa corona, sun ce corona ita ma tana daga cikin sabubba na faɗawa duniya cikin karayar tattalin arziki a halin da ake ciki a yanzu. To 'yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, wannan kaɗan ne daga cikin tsokaci da muka yi game da sabubban da suka janyo ainihin ƙasar Kenya ta faɗa cikin matsala, wanda shugaban ƙasa da kansa ya tabbatar da cewa bashin kuɗin ruwa shi jefa ƙasarsa a cikin bala'i. Yana so ya biya bashin da kusan kaso 70 cikin 100 na tattalin arzikin ƙasar ne. Ta ya za a iya biyan wannan bashin? Shi ne yake ganin zai matse 'yan ƙasa, A ƙara musu kuɗin haraji, a tashi kayayyakin masarufi, gwamnati ta samu kuɗin shiga da yawa da yawa don ta biya waɗancan basussuka. Idan ta kuɓuta daga bashin, wataƙila za ta iya dawo 'yan ƙasa ayyuka. Sai dai ina tabbatar ma hakan ba zai taɓa haifar ɗa mai ido ba, sai dai ƙara jefa ƙasar a cikin bala'i. Saboda ƙasashen da suke ba su bashin, shin za su bar su su biya bashin? Za su bar su su biya wannan bashi da ake bin su? Me yasa aka kashe Janar Muhammad Sani Abacha? Yunƙurin sai ya biya bashi. In ma za su biya, za a lafta musu a janyo dole su sun ci wani bashin. Da waɗannan basussuka ne ake mulkar ƙasashen duniya. A ɗora musu harajin kuɗin ruwa yadda ake so, sannan kuma a ba su umarni su karɓa yadda ake so. Masu ba da bashin su za su naɗa muku shugabanni, ko da talakawa sun fita sun kaɗa ƙuri'a, sai wanda suke so shine zai ci. Waɗancan masu ba da bashin su ne waɗanda suke haddasa fitintunu a cikin ƙasashen ku, fitintunun ta'addanci, duk da sunan cewa su ɗin suna yaƙi ne da ta'addanci, alhalin su suke haɗa ta'addancin. Duk ƙasar da aka laftawa bashi, dole ne da abin da ake so a kafa a cikin ƙasar ta amince, a kafa sansanin soji, a samar da duk abin da ake so a samar a cikin ƙasar da nufin za a yaƙi da ta'addanci, dole za ta yadda. To wannan shine takaitaccen bayani game da dalilin da ya jefa ƙasashen duniya gabaki ɗaya cikin bala'i. An mai da hankali kan kuɗin ruwa.
Tabbas wannan shine abin da ya jefa mu cikin musiba.
Kuma wannan ita ce haƙiƙa wacce babu kokwanto a cikinta.
Zuwa ga shugabanninmu da suke mulkanmu, musamman gwamnoninmu na jihohi, matsaloli sun kai matsaloli, tare da yadda ake jan hankalin talakawa, ana cewa su ji tsoron Allah, kar su jefa ƙasar cikin matsala. Ana kiran hankalin talakawa su koma zuwa ga Allah, amma gwamnoni suna yin abin da suka ga dama. Hasali bincike mafi girma ya gano cewa kusan matsalolin ƙasar nan 80% ko 90% su suke cutar da al'umma. Gwamnoni ne aka fitar da alƙalai aka ce su yi zaman kansu, amma gwamnoni sun ƙi su sake su, dole suka riƙe su a ƙarƙashinsu. Gwamnoni ne aka ce a fitar da local government, local government waɗanda suke ƙarƙashin state, a bawa ciyamomi gashin kansu, amma suka ƙi suka riƙe. Gwamnoni ne aka ce a fitar da 'yan majalisun jihohi, a bayar da su ma su ci gashin kansu, amma gwamnoni suka ƙi. Yanzu ta kai ga cewa gwamnoni ne za a ɗauki kuɗi a tura musu daga federal government domin su taimaki talakawa, amma gwamnoni su sa kuɗin a aljihunsu. Gwamnoni ne aka ba su abinci lokacin corona domin su taimaki al'umma, amma waɗannan gwamnoni su ne suka ajiye abincin, sai da ya ruɓe suke zuwa suna kamfen ɗin siyasa da shi. A baya can aka ci an bayar da kuɗaɗe biliyan 5-5 ma kowace jiha domin a taimaka wa talakawa saboda fitar da tallafin man fetur. Sai ga bayanai tabbatattu a cikin wannan sati, gwamnoni, gwamnatin tarayya ta raba musu kusan tiriliyan 2, kowane gwamna ya samu biliyan 30, kowane gwamna ya samu biliyan 30, ko ba a yi ha babba ha ƙarami ba. An ce kowa ya je ya taimaka wa al'ummarsa, amma wa ya ji labari? Bal ba ma haka ba, labari ingantacce ya tabbatar da cewa su waɗannan gwamnoni, wasu daga cikinsu sun ɗauki waɗannan kuɗaɗe sun je sun sayi dala da su sun ɓoye, suna neman wannan dala ta ci gaba da hauhawa. Daga cikin gwamnonin nan ne ake gaya maka ga wasu gwamnoni da sito-sito ɗin abinci sun saya sun ɓoye, suna jiran ya ƙara ɗagawa. Ɗaya daga cikin manyan ƙasar nan, akwai ɗaya daga cikin mutane 'yan kasuwa da yake harkan saye da sayarwa, yana da abinci tsakanin dawa da masara, abin da ya ajiye a sito ɗinsa buhu 500,000, abin da ya ajiye. Wannan mutumin ya kira shi, ce wannan abincin naka zan saya, zan riba wa talakawa. Nawa ake sayarwa yanzu? Ana sayarwa 49,000, na saya 51,000. Ka je ka yi tunani, zan saya ne in riba wa al'umma da Ramadan. Amma wannan mutumin haka ya je ya dawo ya ce, ranka ya daɗe, in ma na sayar da wannan amfanin, ban ga abin da zan yi da kuɗin ba, saboda haka ni ba zan iya sayar da amfanin nan ba. Ka duba yadda al'ummar mu take, ka duba yadda al'ummar mu take. Bincike ya tabbatar da matsalan dala da matsalan hauhawan farashi, kashi 95 mutanenmu na arewa su suke haddasa wannan matsalar. Akwai misali guda ɗaya. Menene bai ƙara da yawa ba? Abinda bai ƙara da yawa ba shine manja. Manja ba daga ƙasar Inyamurai yake fitowa ba? Nawa manja ya ƙara a farashinsa? Nawa manja ya ƙara a farashinsa? Sannan ta ƴan arewa ne, kuma su ne gwamnoni suke ba su kuɗi su sayi wannan dala su ɓoye. Wasu su sayi dala ta kan intanet USDT su ci gaba da ajiyewa.
Kuma ana kallon hauhawanta. Wancan watan da ya shige war haka ana sayar da dala 1,200, amma shekaran jiya dalar nan sai da ta je kusan mafiya yawan su manyan ƙasa ne. Ana kiran hankalin talakawa, ana jan hankalinsu akan su kwantar da hankalinsu su koma zuwa ga Allah. Amma ku me yasa ba kwa ma kanku kiyamul laili? Ko ba ku san sun san da gidajenku ba? Akwai gwamnan da ba a san kadaransa ba ne? Akwai gwamnan da ba a san gidansa ba ne? Amma me yasa ana kiran talakawa kullum su yi haƙuri su bi Allah, ko kuma a wannan lokacin ku ne kuke cutar da al'umma? Ana tabbatar muku, kuliya idan ka bi ta tana tafiya da baya da baya, lokacin da bayan ta ya taɓa bango ta ji baya, wallahi tsalle za ta yi kuma kan fiskanka za ta dawo. Saboda haka gwamnoni, kafin lokaci ya ƙure muku, ku yi ƙoƙarin gyara kurakuranku, ku yi ƙoƙarin gyara kurakuranku. Ba a da jami'an tsaro da za su kare ku idan aka samu harguwa a ƙasar nan. Ku ne za ku ɗauki responsibility 95 bisa 100 na abin da yake faruwa a ƙasar nan. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yadda ake gaya ma talakawa su ji tsoron Allah, wajibin ku kuma ku ji tsoron Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi. Yan kasuwa, in har da gaske kuke, a cikin mun akwai ƙananan yan kasuwa. Ka ji labarin fulawa ta tashi a kasuwa, ka ƙara wa naka na shago kuɗi, to yanzu fulawan ta ƙara sauka, me yasa kai ba za ka sauke ba? Mai shinkafa da kake sayo ta, menene alaƙarta da dalan ka wanda aka noma ta a daɗin kowa? Amma me yasa da aka ji ta tashi ka tayar da ita, yanzu kuma da aka ce dalan ta ɗan sauka, me yasa baka sauke ba? Muna so mu gaya ma kanmu gaskiya. Amma kai ne a safun gaba ko kai ne safu na biyu, kana riƙe da carbi. Tsakani da Allah, muna gama kanmu gaskiya. A cikin satin nan ne fa aka samu ɗan kasuwanmu ne a wannan yanayin da ake ciki suke ɗaukan amfani su fita da shi Nijar, su fita da shi Togo, su fita da shi kaza, a je a sayar. Sai da gwamnatin tarayya ta tare bodoji, ba za a fita da abincin ba. An dawo da tirela ɗarurruka zuwa cikin Najeriya. Shi yasa ake kallon ɗan amfani yake ɗan sauƙi. Amma me yasa ba za mu gaya wa kanmu gaskiya ba? Idan na sayo buhu 130,000, na ci gaba da sayar da shinkafa 500,000, me yasa in na je na siyo ta 100,000, me yasa ba zan sassauta mutane ba? Kawai sai dai in yi shiru. Wani ma mai mugun nufi da ka ce masa abun yayi sauƙi, sai ya ce maka a baki ne, a baki ne, ba a fata a samu sauƙi. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi. Wajibin mu dukkan mu mu ji tsoron Allah a duka gaɓoɓin. Dukkan mu mu ji tsoron Allah a dukkanin gaɓoɓin, sai Allah ya kawo mana sauƙi. Babu wata ɓangare a cikin wannan ƙasa da ba su da laifi. Kowane ɓangare suna da laifi irin nasu. Saboda haka dukkan mu, na san inda nake laifi, ni ƙoƙarin gyara nawa. Kai ma ka san inda kake laifi, ka yi ƙoƙarin gyara naka. Sannan daga bisani in muka tuba muka risana wa Allah, muka nemi gafararsa, Allah sai ya sassauta mana lamura. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sassauta mana lamura. Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Iyayenmu, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu. Shugabanninmu, Allah Maɗaukakin sarki ya shirye su. Wannan ƙasa, Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan hauhawan farashi, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙinsa. Yan kasuwanmu, Allah Maɗaukakin sarki ya shirye su. Allah Maɗaukakin sarki ka shirye su. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a cikin waɗannan lamura na cutar da al'ummarka, ya Allah, ka yi mana maganin shi. Ya Allah, ba mu san shi ba, ya Allah, ka san shi. Ya Allah, muna haɗa shi da kai. Ya Allah, ka yi mana maganin shi a duk inda yake. ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.